بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 33 a cikin wannan littafi, inda a jiya mun shiga cikin Kitabus Sala, babu al-mawaqit. Mun karanta hadisi ɗaya, a yau za mu tashi hadisi na biyu a cikin wannan babi ne. Malai ce, an Aisha radiyallahu anha qalat: لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الفجر فيشهد معه نساء من المؤمنات متلفعات بمروطهن، ثم يرجعن إلى بيوتهن ما يعرفهن أحد من الغلس. Malai ce, an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, Aisha ta ce, لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, حقيقة lalle tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, yusalli al-fajra, yana sallatar sallar asuba, fa yashhadu ma'ahu nisa'un min al-mu'minat, waɗansu mata daga cikin muminai sukan halarci wannan sallah tare da shi, mutalaffi'atin bi murutihinna, a lokacin da suke zuwa sallah ɗin, mutalaffi'atin, suna lulluɓe, bi murutihinna, da waɗansu tuwahi ko kuma waɗansu malullubi da suke sawa su lulluɓe jikinsu. Thumma yarji'na ila buyutihinna, sannan sai su juya su koma gidajensu. Ma ya'rifuhunna ahadun min al-ghalasi, ba mutumin da yake sanin waɗannan mata, min al-ghalasi, saboda duhun da akwai. Shine al-ghalas, ijtima'u akhiri zulmatil layli bi diya'i as-subhi, ko kuma ikhtilatu diya'i as-subhi bi zulmatil layli, cakuɗuwar hasken asuba da dare, shi ake kira da al-ghalasu. Wannan hadisi din al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabus Sala, babun ko kuma babu fi kam tusalli al-mar'a fi thiyabi, babin da za ya tattauna mas'alar da ke cewa tufafi nawa mace ke sallah da su. Haka kuma ya kashi a cikin Kitabul Mawaqit, ma'ana kitabu mawaqit as-sala, babu waqti salati al-fajr, da kuma kitabul adhan, babu intizarin nasi qiyam al-imam al-alim.
Da kuma babu sur'atin sirafin nisa'i min as-subhi wa qillati maqamihinna fil masjid. Haka kuma Imam Muslim Abul Husayn ya rawaito wannan hadisi a cikin kitabu sala wa kitabul masajidi wa mawadi'is sala. Rawiyatul hadith ita ce Aisha radiyallahu anha, Ummul mu'minin. Tarjamar ta ta gabata a gare mutum hadisi mai lamba 3. Abinda wannan hadisi din ya kumsa, abu na farko, Aisha tana cewa: laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-fajr. Wannan hadisi, babban abin da yasa Malam Abdul Ghani ya kashi cikin wannan littafi ne a cikin kitabu salati babul mawaqit, domin ya bayyana maka wane lokaci ne ake yin sallar asuba. Lokacin sallar asuba shine a nan ƙarshen hadisin ya nuna cewa ma ya'rifuhunna ahadun min al-ghalas. A farkon hadisin Aisha ta ce laqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yusalli al-fajr, yana sallatar asuba. Tayyib, lokacin da aka gama sallar ma matan za su koma gida, ma ya'rifuhunna ahadun min al-ghalas, ba wanda yake sanin waɗannan mata saboda duhun da akwai. Kaga wannan ya nuna cewa a cikin duhu kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallatar sallar asuba. Taban malamai dukkan su gaba ɗaya sun yi jima'i cewa sallar asuba farkon lokacinta yana farawa ne daga zaran alfijiri na gaske, alfijiri na biyu ya keto. Wannan shine alfijirin da yake haramta ma wanda yake da niyyar yin azumi cin abinci. A lokacin shi ake kiran sallah na biyu. To daga zaran wannan alfijiri din ya bullo, to sallar asuba lokacin ta yayi. Sannan dukkan malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i cewa sallar asuba lokacin ta na karewa kaf ɗin shi gaba ɗaya da zarar rana ta bullo, lokacin sallar asuba ya ƙare. Amma ina ne malamai suka yi saɓani? Ma huwa al-waqtu al-afdalu li salati al-fajr? Wani lokaci ne azzaɓaɓɓen lokaci na yin sallar asuba? Jamhurin malamai suka ce abin da an mustahabbi shine at-taghlis, yin ta a cikin duhu. Da zaran alfijirin nan ya keto, a cikin duhu a yi ta a wannan duhu din shine lokaci wanda yake na mustahabbi. Wannan shine abinda mafi yawa daga cikin malamai suka tsaya a kai. Daga cikinsu akwai al'imamu Abu Abdullah Malik ibn Anas rahimahullah, akwai al'imamu Shafi'i, akwai al'imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, akwai al'imamu Ishaq ibn Rahuya da ire-iren su Abu Thawr. Kuma wannan shi ne abinda aka rawaito daga al-khulafa'ul arba'a, khalifofin nan guda huɗu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Shine Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. To wannan shi aka rawaito daga gare su cewa sukan yi sallar asuba ne a cikin duhu. Haka kuma wannan ita ce fatawa da abin da aka rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud. Kuma akwai nassoshi da dama na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke goyon bayan wannan mazhabin da ke nuna lokaci mafi falala, lokaci na mustahabbi na sallar asuba shine a yi ta cikin duhu. Na daga cikin dalilansu wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha wanda take cewa mata sukan juya su bar masallaci, babu wanda yake sanin su saboda duhun da akwai. Sannan akwai hadisin Jabir wanda zai zo muna, hadisin Jabir ibn Abdullah wanda yake cewa wasubh kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi ghalasin.
Annabi ya kasance kan sallaci sallar asuba a cikin duhu. Har yau akwai hadisin da zai ƙara zo muna, wanda hadisin Abul Minhal Sayyar ibn Salama, wanda yake cewa wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana bayan ya rawaito shi daga Abu Barza kenan, wa kana yanfatilu min salatil ghada, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana juyowa daga sallar asuba hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, lokacin da mutum ya san wanda yake zaune kusan shi. Ma'ana ya fara sallah din cikin duhu zuwa lokacin da za a sallamewa, wanda yake zaune kusan ka kasan kowa ne. To wannan hadisi na Abu Barza shi ma hadisi ne muttafaqun alayhi. Dalili na huɗu daga cikin sunna, hadisin da al-Imam Abu Dawud as-Sijzi ya rawaito a cikin as-Sunan daga Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam salla salat as-subh marratan bi ghalas. Wani lokaci an samu Annabi yayi sallar asuba a cikin duhu. Thumma salla marratan ukhra fa asfara biha. A wani lokacin ya sallaci sallar asuba a lokacin da haske ya hito, haske ya bayyana, gari ya dan waye. Thumma kana salatuhu ba'da dhalika at-taghlis. Bayan wannan sai zamanto dukkan sallar Annabi kan yi ta ne cikin dare, hatta mata lam ya'ud ila an yusfir, har sai da ya rasu bai dawo ba, yana dinga jinkirta sallah har gari ya dan waye ko kuma haske ya bayyana. Ga wannan hadisi na Abu Dawud hadisi ne hasan kuma nassun ne fi mahallin niza, wanda yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi sallar asuba ne cikin duhu. Shaykhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, a lokacin da aka tambaye shi wani lokaci ne mafi falala mutum ya sallaci sallar asuba, ya bayyana cewa abin da yake al-afdal shine abin da su al-Imam Malik suka tayi a kai ɗin nan, na cewa yin sallar asuba a farkon lokacinta a cikin duhu, kuma shine abin da aka nakalto daga al-khulafa kamar yadda bayani ya gabata. Haka kusa daga cikin kusoshin ɗaliban Ibn Taymiyyah, tilmizuhu al-bar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khair al-Ibad, shi ma lokacin da tattauna wannan mas'ala shi ne abin da ya rinjayar da shi cewa lalle babu ko shakku abin da al-afdal shi ne yin sallar asuba a cikin duhu. Haka hatta a wannan zamani malamai muhaqqiquna irin su Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, shi ne abin da suka tabbatar da shi na cewa lalle abin da as-sunna shine fara sallar asuba a cikin duhu. To wannan shine mahallin shahid din da ya sa malai kawo wannan hadisi a cikin wannan babi. To amma hadisin yana kunshe da waɗansu matsaloli kamar haka. Matsala ta farko, Aisha tana cewa kana, muka ce kana ta tilid dawami galiban. Galibi idan aka kawo lafazin kana yana nuna Annabi ya dawwama yana yin abu sallallahu alaihi wasallam, sai dai waɗansu yan wurare ba a rasa ba, kamar irin babin hajji da zaka sha Aisha a wajen saka ma Annabi turare tana aiki da ta kasance kana kuntu utayyibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na kasance na sanya ma Annabi turare. Kaga wannan Annabi su ne ya aiki hajji a rayuwar shi. To amma wannan hadisi din ya nuna irin abin da hadisin nan na Abu Dawud da muka karanta, wanda yake cewa a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama yusalli bi ghalas, yana sallah ne a cikin duhu. Sannan wannan hadisin a ciki Aisha ta kira sallar asuba da salatu alfajr, saboda ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli alfajr, yana sallatar asuba. Kaga a nan ta kira sallar asuba da alfajr. Akwai wanda suke tantancewa su ce idan aka ce salatul fajr ita ce raka'atul fajr, salatu subhi ita ce sallar asuba. Muna fahimta? Suka ce sunnatul fajri ita ce salatul fajri. Rako'in nan guda biyu da ake yi na nafila, raka'atul fajri wanda Annabi yake yi bayan alfijiri ya keto, To su ne ake kira da salatul fajr. Sallar asuba kuma sukan kira ta da salatul subhi. To amma hakikanin al'amari, idan ka bibi nassoshin Qur'ani da sunna, za ka ga cewa sallar asuba ana kiranta salatul fajri, ana kiranta salatul subhi. Allah ya ce wa qur'an al-fajri, inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Kaga sallar asuba ce yake niyya nan, kamar yadda Imam Ibn Kathir da wasu daga cikin malaman tafsiri suka tabbatar kuma suka bayyana. Sannan kuma mun samu a cikin hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suna kiran sallar asuba da salatul fajr, kamar wannan hadisin da yake gaban mu, hadisin Aisha, da kuma hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Jabir ibn Samura radiyallahu anhu, yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza salla al-fajr jalasa fi musallahu hatta tatlu'a ash-shams. Annabi tsira aminci Allah ya kara tabbata gare shi ya kasance idan ya sallaci sallar asuba, kaga sai ya ce idan sallal fajra, idan ya sallaci alfijiri, yakan zauna fi musallawa, inda ya salla ba zai tashi ba, hatta tatlu'a ash-shamsu, sai rana ta kullu. Kaga wannan a cikin shi Jabir ya kira sallar asuba da alfajr. Haka kuma Bukhari da Muslim, hadithin Abu Huraira, Abu Huraira yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama yaqra'u fil jumu'ati fi salati al-fajr alif lam mim tanzilu sajda wa hal ataka hadith wa hal ata 'ala al-insan. Abu Hurairah yake cewa a cikin salatul fajr, kaga shi ma ya kira ta salatul fajr, a cikin sallar asuba Annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar Juma'a ya kasance yana karanta suratul sajda, kuma yana karanta hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Amma dangance da kiran da salatu subhi, shi ma ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam idan adraka sajdatan min salati subhi qabla an tatlu'a ash-shams falyutimma salatahu. Idan mutum ya samu raka'a ɗaya kahin ketowar rana, sai Annabi ce fi salati subhi ko min salati subhi, a sallar asuba, to ya cika sallar nan zashi ya samu sallah ta asuba. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira salatul fajr da sallah ta as-subh. Haka kuma akwai wani hadisi a cikin Sahihi Muslim wanda yake nuna kuma an kira ta da suna na salatu subhi. Haka idan muka duba a cikin malamai, Imam Shafi'i rahimahullah ya kawo cewa ana kiranta da cikin littafin shi Al'um, ya ambaci cewa akan kira sallar asuba da salatul fajri da kuma salatul subhi. Haka Al-Hattab a cikin Mawahibul Jalil sharh Mukhtasar Khalil yake cewa walaha asma'u, ita sallar asuba tana da sunaye. Minha, yana daga cikin salatu subhi, ana kiranta salatu subhi saboda me? Yace li wujubiha hina idhin, saboda a lokacin take wajabta idan as-subh din ya bayyana ko kuma idan as-subh din yayi. Sai ya ce was-sabahu awwalun nahari. Idan aka ce as-sabah shine farkon farkon yini. Wa tusamma salatal fajr, ana kiranta sallar asuba sallar alfijir, liwujubiha inda zuhurihi, saboda lokacin da alfijirin ya bayyana take wajabta. Da haka duka sunayen guda biyu ana kiranta da su. Matsala ta gaba da ke cikin wannan hadisi, Aisha ta ce fa yashhadu ma'ahu nisa'un min almu'minat, mata suka halarci sallar asuba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan wurin akwai matsaloli guda uku. Matsala ta farko, wannan ya nuna mata na zuwa sallar asuba, suna zuwa sallar asuba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana suna yin sallar asuba a lokacin da ake jami'i, ake sahu a masallaci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan matan, dan kada kai tsammanin cewa waɗansu 'yan tasha ne, sai ake zace maka minal mu'mina, daga cikin mumina zaɓaɓɓu alfadila. Muna fahimta? Da wani na iya zuwa da yake da aƙidar cewa ba su zuwa sallar jam'i, sai ce a to ai nisa'u aka ce, wani nisa'u Mai yiwuwa ma munafiqatun ne. To shine sai Aisha ta ce minal mu'minat, daga cikin mu'minai. Abu na biyu, wannan ya nuna halaccin mace ta je ta yi sallah a masallaci kenan. Na uku, hatta sallar asuba. Kaga babu wani lokacin da ake da ɗarɗar a cikin shi ko ake shikarar wani abu ya tinkare su ko ya tinkaro su kamar irin lokacin sallar asuba. Da khamsu salawat, sallolin nan guda biyar duka mata na ya halatta gare su su je su yi sallah tare da musulmai. Sallar asuba, azhar, la'asar, magariba, isha. An yi wannan a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi yake cewa la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, kada ku hana mata bayin Allah, ku yangun Allah, kada ku hana su masallatayyar Allah. Shi yasa na daga cikin abubuwan da shari'a ta haramta ma namiji ya hana matar shi ya zuwa masallaci. Shi yasa idan matar ta za ta na masallaci, baka da yancin ka ce ba za ta shi ba. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, idan matar shi ta kimtsa ta shirya za ta masallaci, ina zaki? Za ni masallaci. Ko za ka hana ni? Sai ce a kawai a shi. Amma fi qararati nafsihi, Umar bin Khattab abin da yaso ta zauna gida ta yi sallah. To amma tun da Annabi ya ce kada a hana, ya Umar iya? Bai iya hana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da shi. Sannan kuma na daga cikin dalilan da ke nuna suna halartar sallar jami'i, hadisin da zai zo muna a gaba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sallar Eid Annabi yakan yi musu umarni su fito, hatta masu jinin haila da cikin su. Amma kawai sai a samu wani jahili ya hau minbari ya miƙe cewa mata ba su zuwa sallar jami'i, mata ba su zuwa sallar, ba wai da waɗansu dawabit ba ko saboda wata fitina da ke tsoro, mutlaqan cewa ne yake bai halatta mata su je masallaci shi sallar jami'i ba. Na'am, cewa aka ya halatta mata su je sallah a masallaci, amma su yi sallah gida ittifaqan a wajen malamai ya yi lada. Su yi sallah a gida wannan babu ko jayayya cewa ya yi lada. Amma idan ta ce za ta je masallaci, shari'a ya halatta, tana da izini ta je masallaci ne. To amma kuma zuwan nata masallaci yana da sharuɗa, yana da ladubba. Al'allama Bakar Abu Zaid rahimahullahu ta'ala a cikin littafin shi Hirasul Fadila ko Hirasatul Fadila ya kawo ladabi da sharaɗi guda 10 wanda sai mace ta cika su sannan take zuwa sallar jami'i. Ya ce na farko, ta samu aminci daga fitina. Ya zama kada aje za a je gyaran gira sai a rasa ido. Idan mace ce za ta masallaci, idan ya zamanto babu wata fitinar da za ta tinkare ta, kamar ya zamanto akwai mutane da ke tariyar mata wanda za su iya musu fyaɗe ko abin da ya kama da haka, ko kuma a sace ta a gudu da ita a yi alliranta ko abin da ya kama da wannan, ko kuma a wannan yin tsoron fitina a kanta. Wadih. Na biyu, kada ita ɗin ta fitina mutane kuma. Idan ya zama ta zo cikin aminci, zuwanta da komawa ba matsala, to kada ta fitini waɗanda ke zuwa masallaci ɗin. Kaga wannan yana daga cikin hikimomin da ya sa 'yan Malikiya suka ce budurwa ba ta zuwa masallaci saboda khawfan min alfitna. Kada zo kana ɗan imanin kafan sank kawai 'yan mata su dinga zuwa masallaci su fitine ka ko abin da ya kama da wannan. To idan ya zama to akwai wannan fitina, to sai ta zauna gida ta yi sallah. Sharaɗi na biyu, Allah ya tarattaba ala huduriha mahzurun shar'iyyun. Biyu ɗin da na gabatar da su ɗaya ya samu su lamba, dukkan su a matsayin lamba ɗaya ya ƙirga su. Allah ya tarattaba ala huduriha mahzurun shar'iyyun, zuwan ta kada ya zamanto akwai wani abin da shari'a ta hana wanda idan ta zo wannan abin zai faru. Duk wani abin da shari'a ta hana, idan ya zamanto sanadiyar zuwan matan nan a masallaci zai faru, to shi kenan su zauna kada su zo masallaci. Kamar misali kawai shi kenan mutane su mai da masallaci wurin hira, 'Yan mata da samari su dinga ba juna taron da ya wuce kawai ba haɗu a masallaci ba za ki zo sallah ba, eh to shikenan a haɗu a can. Ka wannan mahzur ne shar'i. Na uku, Allah tuzahimar rijala fi tariqi wal jami', kada a samu tana cunkoso da maza a cikin hanyar zuwa masallacin tun daga gidanta har masallaci. Haka idan za ta koma tun daga masallaci har gidanta, ya zamanto babu cunkoso tsakaninta da maza. Kaga idan akwai cunkoso an samu mai al-ikhtilaf, ta afka ma haramun kenan. Ja'izi ne, ya halatta ne ta zo, to sai ya zamanto kahin ta aikata abin da ya halatta za ta yi haramun, to sai ta zauna. Muna fahimta? Haka a cikin masallacin a lokacin da ake sallah din ko ake ibada din, kada ya zama to akwai cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata. Sharadi na huɗu, an ta khuruja tafilatan, ta hita babu turare gare ta. Kada ta samu turare ta ce za ta zo masallaci. Shi yasa ya tabbata hadisi annabi ya kamantar da mace da take hita da turare, yake cewa duk mace da ta hito da turare maza suka shaki kamshin turarenta fa hiya zaniya, kamar dai misalin mazinaciya ce. Muna fahimta? Saboda haka wannan shi da mun sharadi ai mutlaqan ne, masallaci za ta, gari za ta, ko ina za ta, haramun ne ta da turare. Amma kaga wannan ai yau illa man rahima rabbuka. Har wata dubara mata suka kirkiro, wadda asalin koyon irin wannan dubara ɗabi'a ce ta Yahudawa. Mace da take da jinjiri, tana da jariri, tana goyon shi, ita ba ta sa turaren, sai ta busa ma jaririn turaren, sai ta ce a ba dan kanta ba ne, don wannan jaririn ne ta fisa. To duk inda ta biyo kawai sai ka jin tana ta wanda waɗansu suna yin hila ne, hila ne, ba wai dan jariri ba, jaririn ba ne maksudi, wa inna ma hila ce kawai. To haka kuma Allah ta khuruja, afwan, an ta khuruja mutahajjibatan ghayra mutabarrijatin bizina, ta hita tana mai sanya hijabi, ba ta mai tabarruji, tana mai bayyana da ado. Za ta masallaci, kada ta zo ta dinga tafka ado kamar yadda ake samu waɗansu suna yi, musamman a lokacin kiyamun laili. Sai ga ta sa jan baki, ta sa jan leɓo, jan kunne, jan me, duk ta cika fuska. Sannan kuma sai ta yi wani dubul kamar general, ta karkatar da abunta kawai ka ga zuwanta. In ka gama ita kwaras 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 kwaras, minha hujjatun wa ziyara, da hujja da ziyara, ma'ana akwai sallah kuma akwai neman masu shiga. To idan mai zai zo mutabarrija za ta masallaci, wannan na ce za ta masallaci, kaga masallaci me zai kai ta? Ibada. To ballantana in wani wuri ne za ta shi wanda baya da alaka da ibada ko abin da ya kama da haka. Na shidda, ifradu babin khasin lin nisa, a masallacin ya zamanto an keɓance wata ƙofa ta musamman lin nisa'i, saboda mata kaɗai, fil masajidi, a cikin masallatai ne, yakunu dukhuluha wa khurujuha minhu kama thabatat bidhalika, ko kama thabata bidhalika fi sunan Abi Dawud wa ghairi, kama thabata, kamar yadda wanda ya tabbata fi sunan Abi Dawud wa ghairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin shi ya keɓance masallaci a wata ƙofa ta musamman, ya ce wannan ƙofa a barta saboda mata. Idan mata za su shigo masallaci ta wannan ƙofa suke shiga, idan za su yi ta masallaci ta wannan ƙofa suke yi ta. Har Nafi yake cewa mai gidan shi Abdullahi da Umar har ya mutu bai ƙara shiga ta wannan ƙofa ba, saboda annabi ya ce wannan ƙofa a barta saboda mata, saboda tsananin koyi da imtithali ga maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya rasu bai ƙara shiga ta wannan hanya ba, san gaba ɗaya ya ƙaurace mata. To ya zama to a cikin masallaci an keɓance wata kowa ce, wannan kowa ita ce ta mata, idan za su shiga ta nan za su shiga, idan za su fita ta nan za su fita. Na bakwai, an yakuna sufufu.
Sufufun nisa'i khalfar rijali, ya zama to sahun mata shi yake baya. Ba za a zo a ce an haɗa sahu an jera ga maza ga mata, ko a ce mata su suke gaba maza na baya. Wannan ai sai dai a wajen Yahudawa ko kuma irin mutanen da suke yunkurin bata sunan musulunci, kamar yadda aka samu wannan da dama, wai sai ga kawai wata ce ta zo ta tara waɗansu ƴan ƙwararrun ƴan tsirarun mutane mutum 10, 20, sahu ɗaya, sahu biyu, sai a ce mace ta musu limanci, sai a yi filme a haska, a gudo shi a BBC, a gudo shi a France 24, a gudo a Al Jazeera, a gudo a wuri kaza, ga wata a Ingila, ga wata a wuri kaza. Amma kuma kun sani waɗannan mutanen da lokacin da ta tara sahu ɗaya, sahu biyu, ta yi limanci, ta yi sallar juma'a, ta yi limanci a juma'a ko limanci hamsu salwa, ba ɗan jaridan da ya zo ya haska ta. Da ɗan jaridan ya haska, da aka ba da rahoton banza da ita, kowa ya ƙiyada, an ƙiyada a Facebook, a Twitter an ƙiyada, an ƙiyada a WhatsApp, da kanta za ta ji kunya ta bai. To amma da irin wannan abu ya faru sai ga wani ya turo ma an yi kaza, kai ma ka tu dama su abin da suke so ne ke a ce dai an yi kaza. Dama me take so? A ce ga ta ta saba wa dokar, to sai a ganta a Facebook, wannan ya ta'aliki na samu ta'aliki 1000 nan 300, wannan a cikin group an tura, kawai shi kenan. Su buƙatar su daman tariya. Ko kuma daga ikhtilafi maza da mata an yi sahu, ga sunan jeri ne cikin sahu guda, duk wannan an yi sahu. Saboda haka irin wannan abubuwa idan sun zo, in ya kagare ka kashe wannan abun dan nan wurin ka, kada ka tura wani. Dan su dama abun ya yaɗu ne suke so. To da haka a cikin sahu din ya zamanto maza su ne gaba, mata su ne baya. Saboda haka da mace za ta zo masallaci ga sahu na farko na mata, to ta je ta faro can sahu na ƙarshe. Saboda me? Annabi yake cewa khairu sufufin rijali awwalu wa sharru sufufin rijali akhiru. Haka ya ce a ɓangaren mata, khairu sufufin nisa ya ce awwalu, wa sharru sufufin nisa ya ce khairu sufufin nisa'i akhiru. Mafi alkhairi daga cikin sahun mata shine sahun ƙarshe, mafi alkhairi kenan. Mafi sharrin sahun mata shine sahun gaba. Saboda me? An yi son macen ta nisanci maza ɗin. To sharaɗi na wannan shine wa mala'ika na takwas, ya ce ladabi na takwas, khairu sufufi akhiriha bi khilafi ar-rijal. Ya zama to mafi alkhairin sahun da dama sahun ta shine na ƙarshe, da aka da zo sahu na farko a cikin ɓangaren mata. Na tara, idza naba al-imamu shay'un fi salatihi sabbaha rajulun ko sabbaha ar-rijalu. Idan wani abu ya faru cikin sallah ga liman, maza su subhanallahi suke cewa, amma su kuma mata tusaffiqu al-mar'a, sai mace ta yi tafi. Shi yasa manzo Allah yake cewa at-tasfiqu lin-nisa, yin taɓi wannan abu ne wanda yake na mata ne. A wata riwaya fi salati, a cikin sallah. Da haka idan wani abu ya faru cikin sallah dangance da liman, to mata taɓi za su yi, maza kuma sai su yi tasbihi. Malai ce na 10, takhruju nisa'u min al-masjid qabla ar-rijal. Idan aka zo hita, kamar yadda yake a Sunan Abi Dawud, maza za su zauna tsaf, sai mata sun gama hita gaba ɗaya kafin su maza su fita. Wa ala rijali al-intizaru hatta sirafihinna. Yana akan maza su jira waɗannan mata sai sun tafi sun koma ila durihinna, kama fi hadithi Ummi Salmata fi Sahih al-Bukhari, kamar yadda yake cikin hadithin Ummu Salma a Sahih al-Bukhari. To wannan su ne ladabi tsakanin ladabi da sharuɗa har guda 10 wanda al'allama Bakar Abu Zaid ya tattara a cikin littafin shi Hirasatul Fadila. To amma cikin waɗannan sharuɗa yau nawa ne mata ke kula da su? Cikin waɗannan ladabba nawa ne mata ke kula da su? Illa qalila. To wannan abin da ya shahi me ake cewa ɓangaren yadda za ta yi ta kenan. Amma ai malam ya ce ta hito mutahajjiba, tana da hijabi. To shi kuma hijabin shari'a yake. Muhammad Nasiruddin Albani cikin littafin Jilbabul Mar'a ya tattauna mas'aloli ko kuma sharuɗa na hijabi. Haka malaman da ba shi ba sun tattauna. A taƙaice Malamai suka ce hijabi yana da sharuɗa guda takwas. Idan bai cika waɗannan sharuɗan ba, to bai zama to hijabi na shari'a ba. Na farko, isti'abu jami'il badan, duk gaba ɗayan jikin mace ya rufe shi duka, sai ina, sai dai huska da tafin hannu wanda akwai saɓani a kai, wanda za mu zo a kai shi, amma jikinta gaba ɗayan shi za ta rufe shi. Sharaɗi na farko kenan. Na biyu, Allah ya kuna zinatun, Allah ya kuna zinatan fi nafsihi, shi da kanshi hijabin kada ya zamanto ado ne, ba wai ta sa ado ba, a'a, yadin tuwon da kanshi kada ya zamanto ado ne. Da akwai yadin da da ka gan shi ka san ado ne. A yau idan ka shiga kasuwa, hijaban da masu shaguna ke saida kashin su 80 da 19, kana iya kara ma har da rabi, dukkan su na ado ne. Wani hijabin shi da kashin gashi kamar ruwan zinariya ne, yana wata walƙiya walƙiya, yana wani kyalli kyalli da abin da ke kama da haka. Sannan ya zamanto ghairu shaffaf, ba shara-shara ba ne, ma'ana ya zamanto mai kabri wanda ba a hange, ba a hango launin kwatar macen a lokacin da ke sa shi. Kada ya zamanto shaffaf, kada ya zamanto transparent kenan. Sannan na biyu, bayan ya zamanto ba transparent ba, ba mai siffantar da jikinta ba, kada ya zamanto dayyiq, matsacci, dan yana ya zamanto yana da kabrin amma kuma ta matse shi ta yadda duk inda adda wata rangatsuwa ko wata kwana ko wata lakwama za ya siffantar da hajjin, ma'ana yadda ƙirar jikinta yake. To kaga yanzu musamman ga sanyi akwai wasu nau'ukan hijabai da za ka wala ke sa sai ka sun dambale musu. Idan ka kalle ta, tsiraicinta gaba ɗaya a bayyane yake. Har shaidanin hijabi akwai yanzu wanda idan ya laƙe ma mace, musamman waɗansu matan da suke da sakaci wajen kula da saka tufa, za ka tasa wata karamar riga ko tasa debordel a ƙasa ko tasa ɗan matsacciyar riga mai ɗan hannaye da ko abin da ya kama da haka. Wata ma har siffar nonnanta da al'aurar, mana tsiraicin jikinta gaba ɗaya kana ganin shi. Musamman yanzu wani ɗan hijabi da riga ake wanda ake ɗan mace wanda za ka an yi wa wanda ake ɗan soka hannaye, aksarin su ba a yi mummunan hijabai. Sai ga mace ce ga ta yadda ka san wata wani shawo gaba ɗai tun daga saman kanta hijabin ya biyo jikinta har ƙasa. Da haka da ita da ƙarawa da sa hijabi wani lokaci da ita. Don haka irin waɗannan hijabai ba su da bambanci wani lokaci da hijaban da waɗansu karuwa ke sa. Wanda yanzu hijabi kusan istirci akwai haka ruwa suna sa nan garin babu wani hijabai ba su sa hijabai daga cikin su, amma ba irin hijabin shari'a ba. To ba haka bai kamata a ce ke kamanta kanki ba da irin waɗannan karuwai ko abin da ya kama da haka. Tunda su dama ai ko sun sa hijabi ɗin suna yi suna kira. Na biyar, kada ya zamanto yana kama da tuwahin maza. Kada ya zamanto yana kama da tuwahin maza. Na shidda, kada ya kama da tuwahin kahirrai. Na bakwai, kada ya zamanto libasu shuhura. Me libasu shuhura? Shine ga tuwahin da mutane ke sa garin ku, sai ka zo da wani yanayi wanda ka da an ganka zaka shahara, ka saba ma kowa. Wannan libasu shuhura kenan. Sannan na takwas, kada ya zamanto yana da turare. Wannan shine siffofi guda takwas na hijabi wanda yake hijabi na shari'a. Shi yasa Aisha take cewa wannan mata din suna hita mutalaffi'atin bi murutihinna, suna masu lulluɓe kawunan su da waɗansu mayafi da suke lulluɓe jikinsu da shi. Kaga wannan sai nuna suna hita cikin jilbab wanda yake na shari'a ne. Sun mai yarji'na ila buyutihinna, sannan su dawo zuwa gidajensu. Ta ce ma ya'rifuhunna ahadun min al-ghalas, ba wanda ya san su saboda duhu. To a nan ne wani suka ce wannan hadisin ya nuna rufe fuska ba wajibi ba ne. Ina aka ciro wannan? Ma ya'rifuhunna ahadun min al-ghalas, suka ce mutane ba su sanin saboda duhun da akwai. Ma'ana inda babu duhu za a yi mai tayyib. Idan aka ga taya za a gane su?
Saboda babu komi ga fuska. Wannan shine fahimtar waɗansu daga cikin malamai. Muna fahimta? Waɗansu suka ce a wannan hadisi laysa fihi adna dalil, shi ba wata hujja ciki. Ma yu'rafna min al-ghalas, ai akwai macen da idan ka san ta ko da tafiyar ta kana gane ta, ko ba? Wannan mas'ala ce harra, mas'ala ce mai zahi. Kullum zaka ji mimbare na ɗaukar zahi kanta. Wani ya ce mace gaba ɗaya jikinta al'aura ne, illa alwajha wal kaffain, in banda tayin hannaye guda biyu, in banda huska. Wani ma ya zo ya ce huskar ma ita ce wajibin farko. Misali Ibn al-Uthaymin yake cewa yanzu abun mamaki, wai idan aka ce wance na da kyau, da Allah ina za ka fara hararowa, kwabrinta ko da mutsanta? Huska za ka fara. Sai ya ce to sai ka ce duk ko ina a rufe amma banda huska. Ha, bayan gurin muke na ko. Wani suka ce a mu dan sassauta, idan damima ce, ma'ana mai muni ce, wanda ma wataƙila in ka ganta za ka ɗan kawar da kanka haka ba ka son ma kallonta. To irin wanda suka ce da ba su kawai abin nan. Amma idan ta zama to fattana mulfita lil anzar, take da an ganta akan waiwaya a kalle ta, suka ce hada wajibun fi haqqiha. Ita irin wannan wajibi ne. Amma 'yan malikiya da malaman da suka yi goyon bayan wannan fatawa irin su Muhammad Nasiruddin Albani suka ce aslan alwajhu ba abin nan ba ne, ba al'aura bace. Wancan bayanin da kuke cewa ya kace tana da ke ce duk wannan tunaninku ne, nassosi ba su nuna ba, ku ne ke tunanin haka. Tunda ko nassoshi sun nuna cewa ba aura bace, ko da in an ce ina yayi kyau nan ake hangowa, tunda shari'a ba ta ce a ruhe ba dole, ba dole ba ne a ruhe. Tare da cewa dukkan malaman kaf ɗinsu da wanda suka ce wajibi da suka ce ba wajibi ba, duk sun yi ittifaqi kan cewa niqabi addini duka. Kowa ya yarda cewa a ruhe huska ɗin shi yayi, amma ina ne ake tattaunawa? Wajabci daga rashin wajabci. Muna fahimta? Kamar misali yanzu duk malamai sun yarda da witiri addini, amma ina suka samu saɓani? Shin witiri wajibi ne? Abu Hanifa ya ce wajibi ne. Sauran malamai suka ce a'a, Abu Hanifa, mun yarda da cewa witiri addini ne, ibada ce, amma ba wajibi ba ne. Wadih? Shi yasa Muhammad Nasiruddin Albani lokacin da ya ta waɗannan bayanai ya rubuta Jilbabul Mar'a, bayan shi da suka ɗan taɓo shi ya sake rubuta wani littafi sukutun da guda raddi kansu. Duk bayan wannan ana ta waɗannan ɗumuwa, sai ga watar Muhammad Nasiruddin Albani ya sauko a garin Saudiya su da iyali. Dan galibi wannan mas'ala wanda suka yi ba da muhimmanci akan suka yi zahawa ta wajen rihe huska shi ne malaman Hijaz. Sai ga Albani ya sauko iyalan shi da niqabi. Suka ce shikenan, khalafa fatawahu, khalafa taqwahu fatawahu. Yin tsoron Allah shi ya sa fatawa dai. Me ya fatawar shi? Rihewa din ba wajibi ba ne. Me ya jin tsoron Allah shi? Shine da yasa su rihe. Suka ce to da haka saboda mi matanka na rihewa za ka ce mutane ba wajibi ba ne? Ya ce a wannan matsala ce ta ilimi, cewa nake ba wajibi ne, amma ai na yarda addini ne. Da za su ce ba za su sa ba, ba zan tirsa su saboda ba wajibi ba ne. Muna fahimta? Amma waɗansu suka mai mummunar fasara suka ta suka, suka ce a fatawar shi ma ta saba ma aiki ne. A wannan kan lima taquluna ma la taf'alun. Haka yana daga cikin mana in ka karanta Jilbabul Mar'a da sauran jawabban Muhammad Nasiruddin Albani, kusa Albani Allah ya mai wata ni'ima, in dai ya zare takobi kan mas'ala, in ka karanta jawabin shi, to idan ba kai anniya ba, ina kyautar zaton kashi 80 da 15 za ka gamsu da shi. Saboda Albani daman kahin ya zama malamin hadisi adibi ne, malamin adab, sannan kuma gashi da jur'a ilmiya, yana da zarunta ta ilimi. In ya riga ya fuskanci gabas, dalilan shi suka nuna mai ga abin da aka gaskiya, to in duk duniya ta koma ge, wani lokaci har ɗaliban shi ke sa mai ba abin da ya sha mai kai. Muna fahimta? Za a zo cikin majalisi sai ka ji cikin kasa ana hira, su Mashhur, su waye, su waye, su Salim, duk sun koma gehe, shi kadai sai ya ce Allah duk ku yi da bayanin da za ku. Da haka Albani idan ya fuskanci alƙiblar shi, daga cikin malaman da irin wannan al'ada ne, Ibn Taymiyyah yana da wannan dabi'a, haka Ibn Hazm. Shi Ibn Hazm kai haddis wala haraj, shi gaba in ya zare takobin shi har Maliku bai tsira. Wani dan ƙaramin ba malike Ko wani babban malamin malikiya shine zai taɓo Ibn Hazm. Idan ya kama raddi tun daga wannan sai ya zo ga har Maliku, kuma wani lokaci har zagi yake danna musu. Shi yasa galibi Muhalla malamai suka tsoratar da ɗalibai daga karatunta sai ka kai wani mataki, saboda idan ba haka ba mai yawa za ka yi ɗauko waɗannan ɗabi'un wanda za ka sai yana kausasa harshe ya ce mutum idiyo ko abin da ya kama da haka. Kaga in ka ɗauko wannan ɗabi'a ɗin, shi a matsayin shi na malantar da ke gare mujtahidi ne. Mujtahidi ne Ibn Hazm. To kai kuma a ga wata kila ahalari ma kana fama da shi. Bayan Ibn Uthaymeen da risala mai suna Risalatul fil Jilbab, risala ce ta ma mai kyau, dalilan da ya dogara da su wanda suke nuna cewa wajibcin a rage fuska shi ma ya tattauna su a ciki. Idan ka samu alal akalla waɗannan littafai guda biyu, kai da ɗalibi za ka yi da kanka. Sannan kuma wannan zai nuna maka irin yadda Ahlus sunna, duk yadda muke aƙida ɗaya, to akwai matsalolin da muke saba ma juna a kai, amma matsaloli ne na fikihu ko kuma matsalolin da ya halatta a yi khilafi a kansu. Amma ba a zuwa ce ga matsalolin da nassi ya zo da su baro baro, Qur'ani ko sunna ko malaman sunna duka sun yi ijma'i a kai, sai ka ce kai ka saba. Don wannan sabanin ba a karɓar shi. Amma matsalolin da ya halatta a yi ijtihadi a kai, to irin wannan za a ga Albani ya ce kaza, Usaimin ya saba mai, ko kuma Bin Baz ya ce kaza, Albani ya saba mai. Za ka samu tsakanin su akwai matsalolin da ba su ittifaki a kai. Yanzu ba annan na da gaskiya akwai matsala, idan ka taso daga ruku'i, rungume hannu za ka yi ko kuma saki za ka yi? Albani ce kamar rungume din bid'a ce. Su kuma su Usaimin su Bin Baz suka ce a sunnar kenan. Shi yasa har a cikin fatawa arkanul Islam wani ɗalibi ya tambayi Usaimin yake cewa, malam, na karanta cikin wani littafi da sifat salatin nabi, yake cewa wai rungume hannu ba'da ruku, ba wai qabla ruku ba. Shi kuma wannan ittifaqan min haisu sunnatin nabawiyya, sunna shine ka rungume hannu bayan ka dago daga ruku. Yace malamin ya ce ka rungume hannu bid'a ce balala. Sami ya ce gaskiya irin waɗannan matsaloli bai kamata a dinga cewa bid'atun balala ba, saboda wanda suka saba ma wannan malamin suna da hujjojinsu. Muna fahimta? To haka za ka samu cikin irin waɗannan matsaloli sai ga Bin Baz ya saba ma Albani, Albani ya saba Musulmi. Kuma idan aka haɗu za ka ga kawai ana babu wata matsala. Yanzu misali diba Tuwaijiri, yadda su da Albani suke yi ma juna raddi. Amma ba mamaki idan Albani ya zo wani lokaci sai ga ya zo gidan Tuwaijiri ziyara ko ya zo majalisi ne an zauna an yi hira, saboda matsala ce ta ilimi, ba wai irin abin da a nan Afirka ta Yamma abin da mutane suke fahimtar raddi shine da wani yi ma raddi to daga nan na buɗe ƙofar adawa, ƙiyayya ta samu. A magabata za ka samu Abdullahi ibn Abbas, ɗaliban shi kamar irin su Abu Salamata ibn Abdurrahman, ɗaliban shi ne, amma kuma sai ka sun sa a cikin wata matsala, kuma shi kenan sai a ci gaba. Kuma har yanzu malaman suna kan wannan suke. Misali, Sheikh Salih As-Suhaimi yake cewa cikin rashin lahiyar da Muhammad Nasiruddin Albani ya rasu a ciki, ya zo ya kama ziyara, sai wani yana dan gabatar da shi ga Albani, malai wannan shine Suhaimi, Doktor Suhaimi kaza kaza. Ce kai wannan ba shi ce ba shi ya saba mana ba kan ziyarar mata a kabari. Sai mana shi Muhammad Nasiruddin Albani, kamar da makaranta a Ahkamul Jana'iz, cewa mace ya halatta ta je ziyarar kabari, amma waɗansu malamai suka ce haramun ne, kaba'ir ne ma mace ta je ziyarar kabari. To shi Suhaimi sai ya bi ra'ayin waɗannan malamai. To shi ne da wannan ya zo yana ɗan gabatar da Suhaimi ga risala, ce kai ba shi na san shi ce ba shi ne saba mana ba a wajen cewa mace ba za ta yi ziyara ba. Sai shi Suhaimi ce to amma mala'iku kai mana wannan tarbiyya cewa idan muka fahimci ga inda gaskiya take ko akasinta kuke mu saba muku. Yace sai ya kama hannu ne jinjina, yace haka muke son ku zama, tunda mu ba yan dariƙa bane wanda za a ce wai kun ma shekh kalmayyiti amma malgasi kawai ka zube gaban malam, kawai shi ke gabas kayi gabas, yamma kayi yamma. Sai za ga muna musamman da wallahi ku dinga sauraron kasusuwan Muhammad Nasiruddin Albani, za ku samu irin wannan fiqh. Tattauna ce ake ta ilimi, musamman Silsilatul Huda wan Nur, za ka ji tsabar ilimi ce. Ɗalibi zai je ya yi bahasi, sai ya zo ya gitta Albani ce malam ka ce kaza a littafin ka kaza da kaza, to amma ni ga abin da na binciko, to amma ai kaza ne, to amma kai ma malam kaza ne. Har ka zo na keme ce malam ban yadda ba wannan jawabi naka, ban yadda ba, gairu maqbul. Haka idan suka haɗu Ka dubi niƙashin da aka yi tsakanin Abdul Muhsin Al-Abbad da Muhammad Nasir bin Albani kan siyamu yawm sabt, azumtar ranar Asabar idan ta dace, idan wata ranar nafila ta dace da, misali Arafa ta dace da Asabar. Albani abin da ya fahimta shine mutlakan in dai azumin nafila ne haramun ne mutlakan ka ce za ka yi shi ranar Asabar, sawan akwai yawmun qablahu aw yawmun ba'dahu, ranar Arafa ce, ranar Ashura ce, ta so ce, haramun ne mutlakan illa fi mafturiba alaikum, sai azumin farilla kare. Abdul Muhsin kuma yana gani a to ai wannan kaza kaza. Suka zauna suka yi munakasha, aka tashi baran baran, kowa yana kan ra'ayi. To amma kuma cikin hiran ma yadda za ga ana girmamar da juna, ana yin ladabi. To amma a yau da za a ce misali wani malamin sunna ya gai wata mas'ala, sai ka hito ka ce kaza da malam wane ya gai kuskure ne, ka rusa maganar shi. Shi da kanshi idan ya ji raddinka, abu na farko da zai fara kalla shi ne sai ce ka lalace. Haka ɗaliban nan da ba su da shi, ba su da kunya ko yanzu a ce yaushe wa karatu, mu da mun yi shekara 30 40 muna da'awa, a ce wani yanzu ya fara mana raddi. To amma shi wannan malamin da bai son a yi mai raddi, sai ka ji yana karanta suwa sai ce Maliku ya ce kaza amma kuskure. Ni yayi shi ana raddi yayi. Dan girman Allah, a yau duk malaman da ke duniya kaf, kar ka cire ko guda, waye sa kiyasta shi da Maliku? Babu. Sai ka ce tashihi, sai ka ji ya ce Bukhari ya sahaha wannan hadisi a cikin at-tarikh, amma hadisi ne da'ifi. Hankalin shi kwance. Imam Ahmad ya ce kaza, sai ce kuskure. Abu Zur'a ya ce kaza, kuskure. Shafi'i kuskure. Amma shi idan ka ce shi yayi kuskure, sai ga yana tada jijiyoyin waya. Har ya gano akwai wanda la yaqbaluna al-khilaf, ba su karɓan wai ka saba musu, saboda suna ganin da ka saba musu to ka saki hanya. Akwai wanda kamar shi karan kan shi ne sunna din, in ka saba mai ka hita, in ka dace da shi ka shigo. Akwai wannan yan jafai ko kuma waɗansu afkar da ake samu ga waɗansu shabab yanzu. Idan ya riga ya sa wani malami gaba, sai ce duk abin da malamin ya gai daidai ne. To kaga wannan yanzu an koma ɗariƙa kenan da aka yi to shekaran jiya. Shekul Islam yake cewa bai halatta ga wani ba ya kafa ma mutane wani mutum yuwali alaihi wa yu'adi alaihi, ce illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi kada yake mana duk abin da annabi ya yi gaskiya ne, dukkan shi daidai ne. Amma malam wani, malam wani, duk kowa na iya kuskure. Shi yasa Imam Malik yake cewa kowa daga cikin mu yana iya daidai, yana iya kuskure. Yanzu misali kwana-kwanan nan ba jima, Abdul Muhsin Al-Abbad su da Usman Al-Anjari. Abdul Muhsin wata makala ya rubuta akan mawqi ɗin shi, Usman Al-Anjari ya mai raddi, wanda ba za ka kiyasta Usman Al-Anjari da Abdul Muhsin Al-Abbad ba ta ɓangaren ilimi. Abdul Muhsin ya ƙara yi mai wani raddi, amma babu wata matsala. Amma kawai musamman yanzu yan ƙungiyoyi su kan su ga a wajen su raddi haramun ne, illa ma rahima rabbuka, sai yan kaɗan, kar mu ce duka, sai yan kaɗan. In ka saba ma shugaban ƙungiya hatta fil fatwa, ce kawo ƙungiyar nan ga fatawar take a kai, mu malikiya ce zalla. Da haka ko da hadisi ya saba malikiya to dole za a yi malikiya, sai dai shi hadisi din ya haƙura. Wannan gaskiya ba hanya ce ba ta ahlus sunnati wal jama'a, kuskure. Wa ala kulli hal, wannan mas'ala tana daga cikin mas'alolin da malamai suka tattauna cewa shin wai fuskar mace al'aura ce ko kuma ba al'aura ba. Ka je kai bahasi, idan kai bahasi abin da ilimin ka ya kai ka zuwa gare shi, to sai kai tarjihi. Muna fahimta? Akwai wani malami daga cikin malaman Masar yake cewa kan wannan matsalar wani ɗalibi ya bar makaranta zai, saboda shi yana da ra'ayi, a Sheikh Osama yana da ra'ayin cewa ruya huska ba wajibi ba. Shi kuma ɗalibin yana da ra'ayin cewa ruya huska wajibi ne. Ana cikin tafsiri sai aka tambayi malam, aka ce aka maka Allah, me ya hukuncin ruya huska? Ya ce ba wajibi ba ne ala qaular raji. Dab da malam ya tashi zai ta zuba ki masallaci, ce ya sheikh, yani sitrul wajhi, taghtiyatul wajhi laysa wajiban? Yace ba wajibi. Yace na'am, laysa biwajib ala raji. Yace tayyib, assalamu alaikum, la tarani ba'da al-yawm, ba za ka ƙara ganin ruwani. Ya za ka ce mutane ruya huska ba wajibi ba ne? Ka wannan jahilci. Shi yasa wallahi ƙaramin ilimi cuta ne. Wani malami yake cewa misalin gajeren ilimi kamar mutum ne ya yi tsawon lokaci bai wanka ba, sai aka ba shi ɗan moɗa ɗaya ya zuba, sai ya cuɗanya ya cuɗanya. Me ya ana?
Tattalin a kawai. To galibi mutum yana ɗan ƙaramin ilimi shi kake gani yana irin waɗannan tasarrufat ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.